Ado.
Okoro. Rabi da Allah ban taɓa ruwa ba a lokacin.
Okoro.
Ina gaji.
Murna ce, gwara ai murna.
Ubangiji ya sa albarka.
Allah ya sanya alkhairi.
Yaro na. Amin. Wannan ita ce wannan dankareriyar motar da Adam A. Zango ya samu.
Wallahi Allah ai ai a'a mai tibin nan.
Sai Baba Adamu. Arewa.
Tana haske kuwa sosai.
Haske sosai.
Salamu alaikum. Hello, ya gamence.
Barka dai, baba.
Eh, na turo musu, ka tura musu miliyan 20 20 yaran mu. Okay.
A cikin bidiyon nan za ku ga yadda jaruman Kannywood suka taya Adam A. Zango murna akan kyautar motar da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanato Kashim Shettima ya yi wa Adam A. Zango, wanda kuɗinta ya kai wajen kimanin naira miliyan 50. Sun masa murna ne a lokacin da ya je location ɗin da ake shooting ɗin fim ɗin Wata Shida. Daga cikin jaruman da suka taya shi murna sun haɗa da su Adaman Kame, Darakta Ɗan Hausa, Alasan Kwalle da dai sauransu. Haka zalika kuma za ku ga yadda Kyautar da Laliya ta fito ta mayar da Ladidi Tubeless martani akan ƙaryata ta da ta yi sakamakon wani tallafi da aka ba su lokacin corona, inda ita Ladidi Tubeless ɗin ta bayyana cewa wannan tallafin da aka ba su ba tallafi bane ba, bashi ne, sannan kuma bashi shi komai daren daɗewa mutum dole zai biya, inda ita Kyautar da Laliya ta bayyana cewa abin da Ladidi Tubeless ta mata bata kyauta mata ba, domin a tana da lambar ta, kamata ta kira ta a waya ta mata bayani dalla dalla, ba wai kawai ta zo social media ta ƙaryata ta a idon duniya ba.
Ladidi Tubeless, yes, you have to call my line and talk to me privately. Yeah. Ba wai ki zauna kina ƙarya tana gaban jama'a ba. Na ce an bani tallafin corona, haka aka ce mu tallafin corona. Kuma yanzu an zo ana ƙurmushe ni, ana kwashe mu kuɗi, ana talauta ni, ana tsiyata ni. Ana mai da zo na gari banza bayan shekara ta wajen 20 ina aiki.
Ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine karon ku na farko zuwa YouTube channel ɗin nan, kada ku manta ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa, domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sabbin videos. Bidiyo na farko da zan fara ɗora muku shine da za ku ga jaruman Kano suka taya Adam A. Zango murna a lokacin da shi Adam A. Zango ɗin ya je location ɗin da ake shooting ɗin fim ɗin Wata Shida, inda suke masa murna da fatan Allah ya sanya alheri akan kyautar motar da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya yi masa, wadda kuɗin ta ya kai wajen kimanin naira miliyan 50. Daga cikin jaruman da suka taya shi murna wanda su ma sun halarci location ɗin fim ɗin Wata Shida sun haɗa da su Adaman Kamaye, akwai su Alasan Kwalle, shi akwai kuma darakta Ɗan Hausa da dai sauransu.
Ado.
Okoro. Rabi da Allah ban taɓa ruwa ba a lokacin.
Okoro. Congrats, Baba Ado, congratulations. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa a samu wadda ta fi.
Ina gaji.
Murna ce, gwara ai murna.
Ubangiji ya sa albarka.
Allah ya sanya alkhairi.
Yaro na. Amin. Wannan ita ce wannan dankareriyar motar da Adam A. Zango ya samu. To gashi nan ya zo da ita a cikin fim ɗin na Wata Shida. Allah ya sa a shi.
Na haɗa goron ma.
Wallahi ban isa ba. Ban isa ba wallahi. Assalamu alaikum.
Kai.
Dinnan ya murna ne.
Eh wallahi.
A dinnan ya murna ne. Allah tabbatar da Allah tabbatar da Allah kare.
Allah ya kare. Sai ka bada. Ai mana da sai ka Sadaka.
Abuwa ce ko? Ko?
Bayan addu'a muka mai zafi kuɗin sadaka.
Haka ne?
To mun yafe ma. To an yafe ma.
An yafe ma.
Allah
The new car of Adam A. Zango.
To jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda Murja Ibrahim Kunya, wadda aka fi santa da Murja Ya Gamin, ita ma ta taya Adam A. Zango murna, har kuma suka ɗan yi wani nishaɗi ko kuma in ce ɗan comedy a lokacin da shi Adam A. Zango ɗin ya halarci bikin shagalin suna na ɗan Dr. Nugale mai sayar da magungunan gargajiya ɗin nan. A lokacin ne ita Murja Ibrahim Kunya ɗin ta yi amfani da damar ta inda ta yi masa murna, ta shiga motar ma ta ɗan yi wani comedy da na bidiyo domin ta nuna farin cikinta da kuma yi masa fatan alkhairi akan kyautar motar da aka yi masa. Sannan kada ku manta dai ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sabbin videos.
Wallahi Allah ai ai a'a mai tibin nan.
Sai Baba Adamu.
Arewa.
Tana haske kuwa sosai.
Haske sosai.
Salamu alaikum. Hello, ya gamence.
Barka dai, baba.
Eh, na turo musu, ka tura musu miliyan 20 20 yaran mu. Okay. Eh, ai kun san ka san soce da mota, ban san tana taba kiɗa ba. Wallahi ko ya aka ɗan yi mata.
Ga Baba Adan nan ma a tsaye.
Ai ka san motar da ke san soce da ita nan ko hutu ya biya yi a ciki. Yanzu maganan nan ma dole kai haƙuri dan kai daɗe, dan za ta iya jana na ci gaba da magana.
Da Allah kuna
Ai ita automatic ce. Ana reflecting ɗin mu ta nan, wallahi in haske yawa za ta tayi kuma dai ta fita kan kuri. Kaga, sorry and please. Hello, ranke.
Yanzu ya game mutum na
Okay, wai commissioner. Eh, mun yi waya da shi, confirm wai za su iya sani.
Allah sarki Baba Ado namu, Allah sarki bawan Allah, dan Allah dan Annabi kalli bidiyon nan da kyau ku gani. Ya gaji, ya gaji, har sai na tsaye da ya gaji. To haka da ke rayuwa, ya haƙuri. Ka san in ka ga mai gidanka dole biyayya ta ka ce kai bawa. Wallahi yayi haka, yayi haka, yayi haka, amma ba zai iya cewa wajen na gaji ba. Allah sarki bawan Allah, ba zai wallahi ki gani, bari in saki ki je ki searching account na ki gani. Wallahi bai ce ya gaji ba, bai ce komai ba, bawan Allah.
To jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda Kyautar Dillaliya ta cikin fim ɗin Daɗin Kowa ta mayarwa da Ladidi Tubeless martani. Sakamakon lokacin da ita Kyautar Dillaliya ɗin ta fito ta kawo ƙorafinta akan cewa fa ana ƙoƙarin talauta ta, domin lokacin da aka mata albashi a cikin akaunt ɗinta ana kwashe mata su sakamakon wani tallafi da aka ba su na corona. Inda ta bayyana cewa wannan tallafin fa da aka ba su ba matsayin bashi ba ne ba, tallafi ne, ma'ana kamar taimako ne. Inda ta fito ta kawo kukanta a wurin jama'a domin a taimaka mata. Sai ita kuma Ladidi Tubeless ɗin ta fito ta ce ta ƙaryata Kyautar Dillaliya, inda ta ce fa wannan tallafin da aka ba su ba tallafi ba ne ba, bashi ne. Inda ita Kyautar Dillaliya ɗin ta bayyana cewa ai in ma ƙaryata ta za ta yi, ya kamata a ce ta kira ta a waya, ba wai ta zo duniya kawai ta fara ƙaryata ta ba, domin ai tana da lambar ta, tana da sauran abubuwa, bai kamata kawai ta zo ta ƙaryata ta ba kai tsaye. Sannan dai kada ku manta ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin na ɗora sabbin videos.
Ladidi Tubeless, yes, you have to call my line and talk to me privately. Yeah. Ba wai ki zauna kina ƙarya tana gaban jama'a ba. Na ce an bani tallafin corona, haka aka ce mu tallafin corona. Kuma yanzu an zo ana ƙurmushe ni, ana kwashe mu kuɗi, ana talauta ni, ana tsiyata ni. Ana mai da zo na gari banza bayan shekara ta wajen 20 ina aiki. Kuma na faɗi abin nan ne saboda masu kwasa kuɗin kwala zai sa zance ya je kunnen su, su daina kwashe mun, su dinga ɗauka koda 20,000 ne a wata. Sun bani da maula, ko ba ka ba ne ba? Kin fito kin ƙaryata ni, kin ce na sallon ne. Dole mutane su da ke wasu saboda mai saboda sun ga ki abokin sana'a ta ce. Layi Tubeless, ina so ki kana guda ɗaya. Kina da mutunci da daraja idanuwan nan nawa. Ko ba kuma na farko ke senior ta ce harkar sana'a fim, sannan kuma kin girme ni a shekaru. Layi Tubeless, kada ki manta muna ƙungiya ɗaya, group ɗin Mansura Isa matar Sandanja, group mai albarka, tana kiran mu muna zuwa muna samu alkhairi. Kuma ke kike fara ɗaukan waya ki kira ni ki ce Kyauta fito mu tafi. So na ɗauka kina so na ne a cikin zuciyarki, har nake faɗawa 'yan wana cewa gashi gashi. Ko da ke ban yi mamaki ba, kin san da akwai mutanen da a gaban idonka za su nuna suna ƙaunarka, amma ba idan kansu ya ci maka amana. Ladi Tubeless, ina fata ba kya iya daga cin wannan mutanen masu fuska biyu kenan. Kuma ni ma ina fata ba kya mun wannan kallon na in kin ganni ki nuna kina ƙaunata, ba idona kuma sai yanda hali ya yiwu. Da kike ƙaryata ni kike cewar ƙarya na sallon ne, to bara ki jin gaya miki duk abin da aka cike, na rantse da Allah ba abin da ne da hannuna, a kwamfuta aka cike mana komai da komai. Abin da na sani shine an ce in ba da 100,000, za a mun business name, za a je Kaduna, za a kama gurin kwana, za a siya abinci, za mu jarraba. Abin da na sani kenan.
To jama'a, wannan shine gabaki da abin da na kawo muku a cikin bidiyon nan daga farkon sa ƙarshe. Yadda kuka ga wasu jaruman Kano suka taya Adam A. Zango murna akan kyautar motar da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya masa, wata kuɗin ta ya kai wajen kimanin naira miliyan 50. Sai masa wannan murna ne da fatan alkhairi a lokacin da ya je location ɗin da ake shooting ɗin fim ɗin Wata Shida. Inda daga cikin jaruman da suka taya shi murna sun haɗa da su Alasan Kwalle, su Adaman Kame, su Darakta Ɗan Hausa da dai sauransu. Sannan kuma kun ga yadda Murja Ibrahim Kunya, ita ma nan fitacciyar TikTok ɗin nan wadda aka fi saninta da Murja Ya Game, ita kuma ita ma ta zo ta taya shi Adam A. Zango ɗin murna a lokacin da ya je shagalin bikin sunan ɗan Dr. Nagwale mai sayar da magungunan gargajiya, inda wani comedy ma suka ɗan yi a lokacin da ta shiga cikin motar tasa domin dai a farin ciki dai da nishaɗi. Haka zalika kuma kun ga yadda Kyautar da Lala ta cikin fim ɗin Daɗin Kowa, ita kuma ta mayarwa da Ladidi Tubeless martani akan ƙaryata ta da Ladidi Tubeless ɗin ta yi, inda ta ce wannan tallafin da aka ba su na corona ba tallafi ba ne ba, bashi ne, sannan kuma bashi duk komai daren daɗewa mutum dole zai biya shi. Inda ita Kyautar da Lala in ta bayyana cewa kamata a ce ai Ladidi Tubeless ta kira ta a waya tunda tana da lambar ta, ta fara yi mata bayani ko kuma ta nusar da ita, ba wai kawai ta ɗauki kyamara ta zo social media ta ƙaryata ta ba akan abin da ita bata sani ba. Ta ce abin da ita mata bata kyauta ba, sannan kuma kamar ta munafurce ta ne domin ta yi mata fuska biyu, idan sun haɗu tana nuna tana son ta, idan kuma sannan kuma yanzu a bayan idon ta ta fito ta ƙaryata ta a idon duniya. So kada ku manta, idan wannan shine karon ku na farko zuwa YouTube channel ɗin nan, ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a lokacin da na ɗora sabbin videos. Na nan mu tara bidiyo na gaba domin ku ga abin da zan kawo muku.